أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 5 ga watan Juma'a da Ula, shekara ta 1442, da kuma shi ne ya zo daidai da 19 ga watan 12 miladiya ta 2020. Karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmidhi. Satin da ya gabata mun tattauna akan babi na 18, babu ma ja'a fi sifati izari Rasulillah, babin da zai karantar da mu ko babin da ya zo domin gaya mana siffar yadda zanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake. Da mun karanta shi wannan hadisin kuma mun ji bayanan malamai kan shi hadisin. Akwai wasu hadisai da suke da alaka da shi wannan hadisi na farko da kuma hadisai na biyu, musamman a gabar da muka karanta na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madauki sarki ya ɗauki rayuwarsa, ya ɗauki ransa a cikin wani zani izar, wani zani wadda tsakiyar shi ya ma huhuje. Hadisi na farko 114. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا إسماعيل بن إبراهيم حدثنا أيوب عن حميد بن هلال عن أبي بردة عن أبيه قال، أبي بردة ya ba da labari cewa mahaifin shi ya gaya musu cewa akhrajan lana Aisha ta kisa'an mulabbadan. Aisha wata rana ta fitan mana da wani mayafi wadda tsakiyarsa ya ma faffashe, ya ma huhuje, an hada da zai allura an faci tsakiyar. Wa izaran galizan, da kuma wani zani mai kauri. Ta fitan mana wani mayafi tsakiyar shi ya huje da kuma zani mai kauri. Faqalat, sai take cewa qubida ruhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hadain. Nana Aisha take cewa Allah madaukin sarki ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan mayafin da ya mahuje, an masa ɗinki a tsakani, an haɗe inda ya fashe da inda bai fashe ba, sannan da kuma wani zani wanda yake mai kauri. Ta ce cikin wannan Allah ya ɗauki rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake nuna cewa kenan a musulunci babu laifi. Mun taɓa yin wata magana makamancin wannan a baya. A musulunci kenan babu laifi mutum ya sa tufafai wadda ko da ma sun fashe ko sun fara tsufa ko bakin su ya lallace, babu kuma matuƙar ba zai tsare ci ba. Wannan kuma shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam galibi yake sawa na tufafai. Duk da yana sa tufafai su alkyabba, yana sa tufafai hakan nan masu kyawu, musamman ma ranar Juma'a ko ranar Idi ko idan zai yi baki, yana sa kaya masu kyawu sosai. Amma Nabi sallallahu alaihi wasallam bai fiye son wannan ba saboda al'umma suna koyi da shi. A wancan lokacin babu abin duniyan, talakawa sun fi yawa, kuma sannan talaka ne rayuwar shi take da wahala akan rayuwar mai kuɗi. Akwai hadisai da suka yi nuni da irin wannan tufafin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaman akwai hadisin da ya inganta, yana cikin Sunan Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya kawo shi a cikin Sunan, hadisi na 2481. Sannan Ibn Majah ya rawaito shi hadisi na 4186. Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad, yana 10192. Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami' Saghir, hadisi na 1145. Imam Shaukani ya kawo shi ne Al-Awtar, hadisi na 583. Suhail ibn Mu'az al-Juhani yake cewa baban shi ya bashi labari ar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka an yalbasa salihu thiyab, dukkan mutumin da ya bar sa tufafai masu kyawu, tufafai na kawa, tufafai na ado, duk wanda ya bar sanya tufafai masu kyau, wa huwa yuqaddiru alaihi, kuma yana da damar da zai sa tufafai masu kyau din.
Yana damar da zai sa tufafai masu kyalli, masu tsada, yana da wannan damar, amma sai ya bari. Annabi sai ya ja kunne ya ce amma zai yi wannan ne ko yayi wannan tawadu'an lillahi azza wa jalla, yayi ne domin tawadu da kaskantar da kai ma Allah. Da'ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usil khalaiq. Allah madaukin sarki ranar kiyama ubangi zai kira shi a cikin taron dukkan halittun duniya, tun daga Annabi Adam alayhi salatu wassalam har zuwa mutumin ƙarshe da Allah zai halitta. Allah zai kira wannan bawan Allah ya ce wani dan wani dan wani dan wani, sai ya fito. Thumma yukayyiruhu fi hulalil iman. Allah madaukin sarki sai ya ce to ga nan tufafai na imani, wannan tufafin na imani ne, wannan ga nan tufafai na imani layi jere barjak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ce ya zaba ayyatu sha'a, dukkan abin da ya so ya zaba ya ɗauka ya sa. Wannan gata ne ta goma shine gare shi, dama ne gare shi, saboda ya bar tufafi na alfarma a duniya kuma yana daman sawa. Shi yasa Imam Shawkani a cikin Al-Awtar juzi na 2 shafi na 157 yake cewa a cikin wannan hadisin da muka ambata, da yake na faɗa ne Al-Awtar hadisin 583, ya ce wa fi istihbabu zuhudi fil malbus, mustahabbi ne, an so an kwalitar a musulunci mutum ya zama yana kankan, yana taka tsantsan ko yana kankan kaskantar da kansa wajen sa tufafai, wa tarki hasanus siyabi, kuma da barin tufafai masu kyau kyau masu gayi na ado, wannan mustahabi ne mutum ya bari. Wa rafi'uha, kuma ana so mutum ya bar tufafai masu tsada sosai sosai li kasri tawadu, amma da sharadi. Shaukani sai ya ce zama za ka yi wani domin tawadu, domin kaskantar da kai ma Allah. Wala shakka, ya ce babu kokonto, ana libsu ma fihi jamalun za'id, ya ce sa tufafai da a cikin sa akwai kawa, akwai ado sosai, min thiyab yajzibu ba'd dibai, ya ce wani lokaci yakan ja mutum zuwa ga wasu dabi'u, ila zuhwi, ila zahwi wal khaila'u wal kibru. Wani lokaci yakan kai mutum ya zama yayi jiji da kai, ko yayi girman kai, ko yayi isa, ko wani abu haka. Muna fahimta? Yace to yanzu kaga nan abin da Shaukani yake su nuna mana shine, idan mutum yana da tufafai, yana sa tufafai masu tsada, masu ɗauka hankali, idan ya zama ya bari dan Allah, to Allah masarki zai bashi wancan tagomashin. Idan kuma ya sa, to wani yakan ja shi zuwa ga girman kai, ko jiji da kai, ko nuna isa, ko wani nuna kai. Mun gane wannan maganar Shaukani. Sannan akwai riwaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man labisa sauba shuhuratin, dukkan mutumin da ya sa tufafi na alfahari da nuna isa, albasahu Allahu thawba madallati, ranar kiyama Allah zai sanya masa kayan kaskanci, kayan kaskanci da kayan wulaƙanta a gobe kiyama. Sannan Shaukani yake cewa innal a'malu binniyati, amma a duk sa tufafi, kowane irin tufafi zaka sa, ko mun saukin sa fa, ko da dan China misali, mun san dan China ne, da ban sani ba, da shi naira 80 80 ne wanda ake yin aljihu da shi ko. To ko mun tufafin da mutum zai sa, yake cewa aikinsa wajen sa tufafin niyyarsa Ubangiji ke dubawa. Yace falaysa almunqafid min as-siyabi tawadu'an, ya ce ba kuma wai sa tufafai na baya baya, tufafai na ƙarshe a babun tsada, ka zo ka ɗauki Toyobo, ko ka ɗauki wani ɗan China, ko ka ɗauki wani yadin ka, wani kirtani naira 80 80 ko 100 100. Yace kuma ba wai sa wannan tufafin yana nuna cewa mutum yayi tawazu dan Allah ba ne. Kuma kaga addinin musulunci adalci. Yace ba mutum kuma yanzu ya saka Toyobo, ko ya saka wani dan China, ko ya saka wani kirtani, ya saka wani kaya wulakantacce, yadin 100 100 ko yadin 200 ko gaba ɗaya da a farangiya da wando da zubi da kuma 1000 ɗin kama. Eh fa har ma an kaje tele baka canji. Akwai da gani ya dinka Pakistan da yadin Toyobo, da ya ba da 1000, ya ba telan, ya ce a siyo yadi a mun Pakistan a mun komai da ya doma can telan ya ba shi canjin na 100, ya ce da kuɗin yadin da kuɗin ɗinki har an samu canjin 100, kamar shekaru 9 ko 10 da suka wuce. Na? Eh, lokacin yana da daraja. Su ana shekara 9 mako yana da daraja ne ba? To sai yake cewa ba kuma sa wannan tufafan da mutum kuma zai ɗauko tufafai na baya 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 wulaƙantattu ko wanda ba su da tsada ko ya sa yayi wannan, ya ce kuma wai yayi su ne tawazu lillah. A'a, ya ce wani kuma zai sa irin wannan kayan kuma ba dan tawazu ma Allah ba ne. Ana samu irin wannan. Sai yake cewa ana so ya zama idan mutum zai sa ya zama da kasri suratin nafs, ya zama yayi ne dan hana ransa kare ja shi zuwa ga halaka.
Allati yumana alaiha min at-takabbur, wadda rai galibi ba amintuwa daga gare ta daga girman kai. Iz laysa al-ghali siyab min al-maqasid as-salihati al-mujibati lil-mathubati lillah. Yace kuma ba wai galibin tufafai masu tsada, tufafai masu ɗaukar hankali, tufafai masu kyau, ya ce wasunsu galibinsu wani yakan sa irin wannan tufafai kuma ya samu lada kuma a wajen Allah. Za ka yi siyan yadi 20,000, 30,000, 50,000 ka sa a jikinka kuma ka samu lada a wajen Allah. Kamanya niyyar ka ce za ta bambanci. Na saka kaya mai tsada sai ban yi girman kai ba. Na saka saboda faɗin Allah, ya bani adama ku zo zinatakum inda kulli masjidin. Idan zan yi sallah in yi ado, in yi gaya, in yi kwalliya, sai na sa, Allah zai ban lada dan bin wannan ayar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Allah ya mun ni'ima, ya mun wadata, ya mun arziki, in sa ni'imar Allah a gani a jikina dan Allah ya mun wadata, Allah ya buɗa mun, Allah ya mun arziki, in sa tufafi mai tsada dan a gani ni'imar da Allah ya mun ta fito fili. Haka Allah yake so, nan kuma Allah da lada zai bani. Sai talaka ya sa kayan 1,000 ya samu zunubi, sai kai ka sa kayan 30,000, 50,000 kuma ka samu lada wajen Allah. Haka Allah yake so. Shi abin da musulunci yake dubawa shine idan zan sa tufafin, zaka sa tufafin to kare ya sa ka girman kai. Mun gano nausar? Sannan kuma kare ya jawo maka jiji da kai, sannan kuma ka sa shi da kyakkyawan manufar maqasid da shari'a. Sannan ya ce idan mutum ya aminta daga wannan babu laifi. Akwai riwaya daga Sunan Abi Dawud daga wani cikin ɗan sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Maiki sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka lubs sawb jamalin, dukkan mutumin da ya bar sa tufafai masu kyau, wa yaqdiru alaihi, kuma yana da ikon ya sa, kana da ikon ka siya ka sa, amma sai ka bari tawadu'an dan Allah, dan tawadu, kaskantar da kai ma Allah, kasahu Allahu hullatu karama, ranar kiyama Allah zai sa masa kayan karamci a gobe kiyama. Allah zai kira ka ya ce to ga kayan karama ka saka. Sannan akwai wata riwaya daban tana Abi Dawud, hadisi na 429. Sannan Ibn Majah ya rawaito ta waje guda biyu, shine hadisi na 560 da hadisi na 563, kuma shine hadisi na 1209. Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami' Saghir, hadisi na 1526. Sannan Imam Shawkani ya kasi na Adhar, hadisi na 584. Ibn Hamza Ibn Jamra yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man labisa thawba shuhratin fi dunya, dukkan mutumin da ya sa kayan alfahari da nuna isa da jiji da kai a gidan duniya, albasahu Allahu sabab mazallatin yawmal qiyama, ranar kiyama Allah zai sanya mishi kayan kaskanci a gobe kiyama. Mun faɗi sharadi idan ya sa ni girman kai ko jiji da kai ko nuna isa ko kuma dukkan wayannan kaskantattu ne mai wadata. A wata riwaya ma da ke Abi Dawud, manzala yake cewa taltahibu fihi nar, wuta tana ci a jikin tufafin, wuta tana ci jikin tufafin. Shi yasa Shaukani yake cewa, Imam Ibn Asir yake cewa sau shuhura, ya ce tufafin yana iya zama kayan shuhura ne bainan nasi li mukhalafati launi wa alwani siyabihim. Tufafin yana iya zama, ya ake gane kayan shuhura? Shi yanzu mu muna zaune a nan anguwar, sai yanzu in saka tufafin da ni na san mutanen da nake tare da su locally mutane ne. In na sa wannan tufafin, kalan ka tufafi na ya bambanta da nasu, kalan kaya na ya bambanta da nasu, tsadan su ya bambanta da nasu, wannan zai sa in dinga musu girman kai. Muna fahimta? In dinga musu alfahari da nuna isa. To Shaukani kisa irin wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Amma matuƙar na saka tufafi ko mun tsadarsa, ko da miliyan ne in na saka, ko mun tsadarsa, ko miliyan ne ka saka, bai sa ma girman kai, bai sa maka komai ba, kai da kyakkyawan manufa lada ma Allah zai baka. Ibn Ruslan a cikin sharhin da yawa Abi Dawud yake cewa li'annahu labisa shuhrata fi dunya, ya sanya kayan shuhura ne a gidan duniya, li izza bihi, domin ya daukaku da shi, wa yaftakhir ala ghairi, yayi alfahari ma waninsa, wa yalbasu Allahu yawmal qiyamati sawab shuhrati mazallati, Allah sarki a ranar kiyama sai ya sanya masa tufafin da kuma zai shahara cikin mutane kaskancin sa. Kaga kina aljaza'u min jinsil amal. Yace shi yasa ma ya ce wa ihtiqaran bainahum uqubatan bihi, shi yayi ne dan ya kaskantar da mutane, wannan shi kuma Allah sai masa ranar kiyama domin ya zama ta uquba a gare shi. Yanzu idan na sa tufafin, ba wani wanda nake ji cewa na fika, na fi wani, ba wani abu da nake ji a raina, ba ni da laifi a wajen Allah. Ko da kalan shi ya bambanta, ko da tsadan shi ya bambanta, ko da launin sa ya bambanta, bana jin wani kaskantacce, na fi wani wadata, na fi wani kaza, bana jin wannan a raina, ba ni da laifi a wajen Allah. Allah ya sa mun gani. Sannan akwai wata riwaya amma daban, wadda ita kuma ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wadda ta nuna mana cewa abin da ake so ma addini mustahabbi, kaga can muka ce istibab shi ma, to akwai riwaya daban kuma daga bakin Mike sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta nuna mustahabbancin kuma kai kwalliya, kai gayi da kaya mai kyau mai tsada, ita kuma daban, kuma ita ma daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa musulunci a kullun yana wayin balance ne, sai ya duba skelin hagu, ya duba skelin dama. In yanzu musulunci ya kwadaitar da Musa tufafai na baya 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 baya, kai kuma kana da zaka sa wanda yafi wannan, ai an takura rayuwarka. Musulunci bai yin haka. Idan kuma kowa aka ce kowa sai dai sa mai tsada, in bai sa ba Allah ba zai karɓi sallarsa ba, to kuma shi talaka ya zai sai zai sata kenan, kuma na ganewa? To yasa musulunci a kore yaushe in ya gatsa sai ya hura. Akwai ruwaya da ke cikin Sahih Muslim hadisi na 91, tana Tirmizi hadisi na 1998, haka Abi Dawud hadisi na 1091, Ibn Majah ya rawaito a waje guda biyu, shine hadisi na 59 kuma shine hadisi na 4173. Yana cikin Muslim Imam Ahmad hadisi na 3779. Abdullahi dan Mas'udu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba tare da tawaga farko dukkan mutumin da ya zama a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai. In dai a cikin zuciyata akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, Annabi ce ba zan shiga aljanna ba. Wani mutum yana jin wannan hadisin sai ya ji kamar an buga mai guduma. Dan gaye ne sahabin, dan gaye ne sosai cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka dan kwaras ne shi, dan kwalliya ne. Yana jin wannan kawai sai ya ji kamar an mai kwaran kwatsa. Fa qala rajulun, sai ce to ya manzon Allah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan. Akwai kuma mutumin da ya manzon Allah yana so ya kayan shi fefes, yayi wanka, yayi guga, yayi gaye, ya sa kaya mai kyau mai tsada. Akwai mutumin yana son irin wannan tufafin ya manzon Allah. Wa na'alahu hasan, ya ce manzon Allah kuma takalminsa ma yana so ya gan shi mai tsada, an mai polish, an goge, yana kyalki, yana kyalli. Qala manzala sai ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ai Allah madaukin sarki, dan Allah madaukin sarki mai gayi ne, Allah kyakkyawa ne, Allah zatinsa mai kyau ne, ayyukansa masu kyau ne, abubuwansa duka masu kyau ne, Allah komansa mai kyau ne, kuma yana son abu mai kyau. Yanzu kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayan sahabin kenan yayi gayansa. Allah ya sa mun gane. Har ma manzo Allah yake hada alakanta abin da ma Ubangiji na son haka, saboda wannan Ubangiji sifar Allah ita ma haka take. Allah yana son wannan. Shi yasa manzo Allah sai ya fahimto inda sa hankalin sahabin ya ji. Ya ji ya ce ba zai shiga aljanna ba wanda a zuciyar shi akwai gudun ƙwayar zara na girman kai. Manzo Allah sai ya ce alkibaru. A girman kai fa shine batsarul haqqi. A ga maka Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce an ƙi a karɓa din. Hadisi manzo Allah ya ce kaza kaza, ka ce ba za a yi ba. Ibn Hajar ya ce ba sai ka ce ba za ka yi ba da baki fa. Akwai mutumin da aikin sa ne yake nuna ba za a yi ba. Haka Ibn Baz ma ya faɗa. Ya ce akwai wanda ba zai ce ba zai da baki ba yi, amma da aikin shi zai nuna cewa ba zai yi ba. Akwai abin da ake cewa magana da baki, akwai magana da hali. Akwai magana da baki za ka yi, akwai magana da kuma yanayinka ne zai nuna. Idan yanzu babanka ya ce ka saki matarka, sai ka sake ta, yanzu ba ya baka umarni ka ba, ka furta ka sake ta. Idan babanka ya ce saki matarka, sai kai shiru. Idan ce ka sake ta ba, sai ka kura masa ido kana kallon sa, kenan me kake gaya masa a shirun da kai? Ba za ka yi ba. Kaga idan ka ce baba ba zan yi ba, kaga wannan faɗa kai cewa baba ba zan yi ba. Amma idan kai shiru, ya ce kai kai tsit, ya ce kai kai tsit, kaga kenan ka ce ba za ka yi ba ne. To akwai lokacin da magana kake ka isar da sako, akwai lokacin da aiki kake ka isar da sako. To shi yasa manzo Allah yake cewa shi girman kai ba wani abu ba ne sai batsarul haqqi. A ce ma gashi abin da manzon Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce, ka kibi. To yanzu wannan shine girman kai. Mun ji ɗaya? Wa gam'in nas ko wa gamsun nas a wata riwaya, da kuma rena mutane. Duk kowa kana ganin kanshi ba gashi. Wannan yayi sa'an babana, amma yana ganin shi a wulakance, a kaskance, ba na ganin shi da wata kima, ba na ganin shi da wata daraja, saboda Allah sarki ya fifita ni, ko Allah ya ban dukiya, ko Allah ya ban ilimi, ko Allah ya ban mulki, ko Allah ya ban wani abin da bai ba wasu ba, sai na ganin su gaba ɗaya a wulakance. Akwai mutumin da ba a haɗa hannu da shi ba, da Allah sarki ba shi dukiya, wallahi ba a haɗa hannu da shi. Me ba ka dariya? Kawai Allah ne dan ba shi dukiya kaɗan, ya ɗan san masa, wallahi ba sai gaisa da shi ba. In ka za gaisa da shi sai ce a'a babu.
Shikenan fa. Wani ta tambaye shi me yasa, yace shi ka san matsalar talakawa nan za su ji min ciwo. Za su ji masa ciwo. In talaka zai gaisa da shi, talaka za su ji masa ciwo. Baba, wani abin da yake burge da Allah ba, sai Allah ya barka gama iskancinka sai maka mu ɗaya. Ko idan Allah ya so rana ɗaya sai ya raba ka da arzikin, ko ba wanda ise dama da arzikin. Kuma su talakawan da kare nan sai Allah mai ƙarƙashin su kuma za ka je ka ci abinci. Idan kana so gane wannan, ka samu direban trailer. Idan yana da mota a hannunsa, kowa ba mutum ba ne. In akwai direba ya haƙuri, wannan gaskiya nake faɗa. Za ga amma daga ya zama bai da mota, idan ya zo wajen ku gaishe ku, gaisuwar mata musamman zai na muku. Kun yarda? Ko ba zai wata sana'a ba sai wannan. Lokacin da akwai wadata mutane duk ba mutane ba ne, amma lokacin da babu kuma shikenan. Na wata magana a nan bai wuce sati 3 ba akan Macron. Na ce duk wanda ya taɓo Allah, Allah ba zai bar shi ba. Eh? A karatun Shama'il na taɓa wannan maganar. Ko? Nake cewa dama akwai jindin min jirila, corona ba tafi ba? Shekarun ta faru ko ba ta faru ba? Ta faru. Kuma addu'a muke kullum, muna fatan kar Allah ya sa ya tashi. Yadda ta kama shi ne Allah ya sa abokin tahiya ce. Anan na faɗa nace ai ko corona ma tana nan, soja Allah ce. Allah zai makala masa ita, kuma sai Allah ya karɓa baki na sai makala masa ita. Kuma muna addu'a, kuma Allah da muna fatan ba zai tashi ba. Ko ya tashi ma dai zai mutu. Ba ma fatan maballanta na ya tashi. Shi haka Allah yake. Me yayi wa girman kai yawa addinin Allah ai. Yace baka isa karantar da ɗanka addini ko a ɗakin ka ba. Musulunci bai yarda da shi ba kwata-kwata, bayya su, bayya su, bayya su. To shi yasa manzo Allah yake cewa raina mutane shi yake cewa girman kai. In kai girman kai to Allah ba zai barka ba. Ka kula, duk wanda yake da girman kai sai Allah ya kaskantar da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce ranar kiyama masu girman kai Allah zai maida su misali zurra, yadda ka san ƙwayar shinkafa, yadda ka san ƙwayar hatsi, haka za su zama a filin kiyama. Mutane suna taka su ma ba san ma suna taka su ba. Wallahi yanzu na taka tsakuwa na ai ba zan sani ba. Manzo Allah ya ce haka Allah zai maida su gobe kiyama. Ana taka su, suna jin ana taka su, amma mutanen da suke taka su ba sa maji. Shi yasa dukkan mutumin da yake da girman kai na bikin karɓan gaskiya ko kuma raina mutane, to rayuwarsa kamar rayuwar hayaki take. Hayaki kullum burin shi ina? Sama. Amma kuma ina yake dawowa? Ƙasa. To haka rayuwar dukkan mai girman kai take. Shi yasa manzo Allah yake cewa batarul haqi wa gamtun nas. In an gaya ma gaskiya ka yaƙuri karɓa, shine tsiran ka gobe kiyama. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatan mu wajen karɓan gaskiya ko da ramu baya so ya hayya kai. A Imam Nawawi yake cewa wasu malamai sun fassara abin da ake cewa da manzo Allah yake cewa la yadkhul jannati man kana fi qalbihi mithqala habatin mithqala dharratin min kibrin, ba zai shiga aljanna ba wadda a zuciyar shi akwai gurgurdan ƙwayar zara na girman kai. Nawawi sai ya ce malamai sun yi fassara manya manya guda biyu. Masara ta farko shine yayi wa imani girman kai. Yayi wa imani girman kai. An ce musulunta, ya ce ba zai musulunta ba. Ka zo ka bi Allah, ya ce ba zai bi Allah ba. Ka bar bautan gumaka ka bauta Allah, ya ce ba zai dina. Akwai kafiran da sun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya zo da ita, amma girman kai istikbaran wa makar sayyi. Allah ya ce kawai zunzurutun girman kai ma gaskiya ne da kuma kawai mummunan makirci. Akwai wanda yanzu kaga kaman baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abi Talib baban Aliyu da zai rasu ya ce na sani ya Muhammad addinin ka addinin gaskiya ne, ka doge kai kake kan gaskiya, innaka al-haqqul mubin, kana kan gaskiya, amma idan na musulunta na ba addinin ka za a rubuta tarihi na cewa na yi wa mutuwa raki. Da a rubuta tarihi na in bar abun kunya cewa na mutuwa raki, wannan je kiyamar mu gama da Allah can. Ko muna ganewa? Kaga duk mutumin da yana cewa ya je wuta su gama, bai san me ake ce wutar bace, bai san ta ba ne. To shi yasa wasu malamai suka cewa girman kai da maza Allah yake shine girman kai ma imani. Fir'auna ya sani, Annabi Musa ya gaya masa, yake cewa wa'annan ayoyin da kake gani na zo maka da shi, da wannan kogon da ke gudana ƙarƙashin ka, kai ka san ba kai kai su ba, kai ka san Ubangijinka shi yayi su. Amma Fir'auna me yayi? Girman kai. Matarsa ta gaya masa cewa ya Fir'auna, ya Fir'auna, ka sani wannan abin da kake kai na bautan da ake maka kana cewa kai Allah ne, kai ka san ƙarya kake yi, me yasa ba za ka musulunta ba ka bi Annabi Musa? Ya ce shi ya kuma ƙarƙashin wani kuma Monjin ba zai yi ba kawai, ba zai yi ba ya kuma ƙarƙashin wani, ba zai yi ba kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari yake cewa da a ce Yahudawa guda 10 sun musulunta, manzo Allah ya ce da duk Yahudawan garin Madina sun musulunta. Manzo Allah yake cewa da a ce Yahudawa guda 10 sun musulunta, manzo Allah ya ce la amanat yahudu kulluhum, da duk Yahudawa ma sun musulunta. Wannan su ne manya-manyan malaman Yahuda a garin Madina da ake ji da su, amma girman kai ya hana su musulunta. Me yasa suka yi girman kai? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Yahudi ba ne, shi ne kawai girman kan. Inda a ce ba Yahude ne to da za su musulunta ai, amma da yake ba Yahude ba ne sai suka wa Balarabe girman kai, suna ganin cewa bai kai Balarabe bai kai a ce sun bi shi ba. Wannan ce fasara ta farko. Fasara ta biyu da malamai suka shine suka ce ba za su shiga aljanna ba, la yadkhulul jannata, ba zai shiga aljanna ba wadda a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai. Kenan ko da yana da girman kan a duniya, in ya zo bakin ƙofar aljanna za a cire girman kan. Shi yasa Allah ya ce wani za a nama fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah ya ce za mu cire abin da yake cikin zukatansu na kiyayya, wani ya rena wani, wani bai ganin wani a matsayin komai, wani ganin kan wani ba gashi. Allah ya ce duk sai mun cire wannan a bakin ƙofa, sannan sai mu ce ku shiga kuna kallon juna kan gadaje na alfarma. Wasu malamai fassara da suka yi kinta, amma duka wannan Alqadi Iyad a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim yake cewa duka wayannan bayanan fihi bu'urin, duk sun yi nisa da asalin abin da hadisin ke nufi. Dan manzo na magana yake akhlaq akan khuluq, dabi'u da halayen mutane. In aka ɗauko wayannan kuma ga an ma fita a babin, an kuma babin kuma aqida. Allah ya sa mun gane. Da haka suka ce ana magana ne akan girman kai da muka sani na rena mutane da kuma kin gaskiya. Sannan a wannan hadisin Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa hadisin nan na kwadaitar da mu cewa idan har Allah ya baka dama, Allah ya baka wadata, ka sa tufafi mai kyau, wannan addinin musulunci ne. Ka sa takalmi mai kyau, ka sa riga mai kyau, ka sa hula mai kyau, kai komai in Allah ya ma wadata ka sa mai kyau, babu laifi, wannan addini ne. Amma da sharaɗin in ba zai sama girman kai ba, ba zai ga girman kai ba. Muhammad Salihu Usaimin a cikin sharhin Sahih Muslim juzi na farko shafi 216 yake cewa me ake nufi da inna Allaha jamilun yuhibbul jamal? Allah mai kyau ne, Allah mai kyau ne kuma yana sa abu mai kyau. Yace wa jamalullahi la yumkin an yakuna mithla jamalil makhluqi. Kada ka ji an ce Allah sarki kyakkyawa mai kyau, ka fara tunanin irin kyanka, irin kyan matarka, irin laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Kyan Allah ba irin kyan kowa ba ne, saboda bai kama da kowa ba, ba layin sama ɗaya da kowa ba. Sai ka ce bal huwa, sai ka ce kyan Allah wani al'amari ne, kyawu ne wanda ya fi kyan kowa, saboda shi Allah shi yayi kyau, ya kuma zai yi kyansa kuma ya zama irin na wanda ya musu kyau. Duk abin da zaka yi wa wani da wanda zaka wa kanka, to naka sai ya fi wanda kake wa wani kyau. In kana so gano nan, ka samu tela, idan zai dinka ma kaya, o akwai a nan? Na'am, ya dinka nashi, in ya sa nashi sai ka ji kaman ya siyar maka. Akwai yaron da na san shi, a jikin shi ake siyan kaya. Duk lokacin da zai tafi aure yana tafiya da siyan kaya a leda. Wallahi yana zuwa daurin aure za a yi ciniki da shi, zai ce a samu wani wajen da zai cire, sai ya cire ya bayar ya sa wanda ya zo da shi a leda. Tela ne, kayan shi clean, in ka ga yanda ka san kama a kamfani aka dinka, kuma shi gidan kayansa. Ko ba gaskiya ba ne? To shi yasa duk wanda zai yi abu makansa to yana yin abin da yake sama da na wasu. Shi yasa Usaimin yake cewa kyan Allah ba za ka iya hararo shi ba, saboda shi Allah shi ne kyan, da haka kyan Allah kuma ya kamata ya fi kyan kowa kuma kyawu. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah jamilun yuhibbul jamal. Da haka yasa bai ba ma ƙofar da wani zai zo yana sifanta kyan Allah, yana cewa yanayin kazan Allah yanayin sa kaza ne, kazan Allah yanayin sa kaza ne, kazan Allah yanayin sa kaza ne. Ko muna ganewa kuwa? Yanzu misali, malamai da suka ce idan kana neman mace mai kyau sai ta cika sharuɗa guda 16. Wannan matar samun irin ta ma duniya ma yana wahala fa. Ya zama eh fa to mutum zai ce maka abin da musulunci ya faɗa, uku farare, uku baka, huɗu uku farare, uku baƙaƙe, uku sirara, uku doganni, uku tsakatsaki, yana so ya samu a macen duniya. To ai sai dai ka ce ya bari in ya mutu ya je aljanna akwai hurul aini. Shi nawa ya cika cikin wayannan sha, shi nawa ya cika? Yana son doguwa mai dogon wuya mai dogayen yasu. Shi zai tsaya ma wannan bayanin sai ka ce shi halicce ta mai farin ido cikin baki kirin idan zai tsaya na ta ma lissafi ba. Wani ya zo ya mun wannan bayanin Na ce masa to yanzu amala ina son mata ne. Na ce masa to a ina? Yace a ɗalibanka na mata. Na ce to ba laifi, akwai su ainihin mata ne, masha Allah muna da su, akwai su, duk kalan da ka faɗa za a samu. Ya ɗauki fefa ya fara mu rubutu. Na ce kai ya me za ka rubuta mu kuma? Ya ce a wai na so in faɗi specification ne, in ka je sai kana duba. Na ce duba me? Idan yanzu ka ba da wani specification ɗin na samu maka irin wannan matar, wallahi ba za ta aure ka ba. A ta yi maganin Allah da nan muke yi. A wata bai samun kuɗin da ya kai 20,000. Ya zo ya mun wannan lissafin. Mace kamar wurin aini su ta ina zan fara nemowa? In na gani din kuma ba na laifi a so sai ne, amma san kai to san kai yafi yayi. Allah ka dace da mu. Da haka shi yasa shi Allah madaukin sarki da yayi kyau din, Allah sai ya sa kyan shi sai fi na kowa. Sannan ba zai taɓa yiwa ka siffanta kyawun Allah ba. Shi yasa ma Usaimin yake cewa zaka ce Allah yana da kyawu da irin kyawun da ya dace da shi Allah. Kyawu a babin halittarsa, kyawu a babin ayyukansa, kyawu a babin zatinsa. Duka wayannan abubuwa guda uku Allah kyakkyawa ne. Babin halittar Allah, kalla mana. Allah ya halicci dan adam, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kaga halittar dan adam da Allah ya wa dan adam. Yanzu da a ci idan ka ta baya a ke yake, ya za a ƙara rayuwar nan? Hanci a ta gaba amma ƙiya ido ta baya. Ko kuma Allah da ya tashi halittar hancin ka sai halicci shi a tsakiyar ka, ko idan ka a tsakiyar ka ana ruwan sama ya za ka yi? Kaga matsala ta faru ko? Idan Allah ya so, yanzu misali duk mutumin da ya samu fistula, ya samu hemorrhoid, aka za mai tiyata, in aka ciro hanji aka dawo shi gefe, in ga wajen sai kaman ba mutum ba. Ka duba mutum paralysis kawai yayi, za ka ga ya fita a layin kaman ba mutum ba. Idan mutum tsautsayi ya same shi ya karo da mota, gaba ɗaya ya wani canza halin kama, za ka kaman ba mutum ba. Duk abin da kake gani Allah ya aje shi a wannan wajen, Allah ya sannan ya fi dacewa da shi. An gane sannan kuwa duk inda aka halicci mutum, yanzu mutum mai yatsu shida, idan ana ya shimfiɗa yatsunsa, ka shimfiɗa naka, duka Allah ne halitta, amma abin da ka fiye gani bai sai ga wani ɗin yayi yawa, sai ga yayi wani iri ya ɗan yawa. Har an gane sannan kuwa gashi kuma halittar Allah ne. To ka kaddara idan har Allah ya dan adam da yatsu 10 ya za a kare? Ko kuma Allah ya kafarka a kafaɗa take, da kai zaka na tafiya, kafafuwanka a sama, kanka a ƙasa. To shi yasa Allah madaukin sarki da ya tashi dan adam mai kyau, kyawun Allah ba zai sirantu ba. Shi yasa halittar Allah tana da kyawu, sifar Allah tana da kyawu, ayyukan Allah suna da kyawu. Ibn Qayyim a cikin As-Sawa'iqul Mursala yake cewa ta yadda za ka gane ayyukan Allah suna da kyawu, ya ce ka kalli yadda Allah yake gudanar da rana da ke gudanar da farin wata. Da kaga Allah madaukin sarki idan wata yayi baya gari zai yi zafi, idan wata yayi tsakiya gari zai sanyi. Ibn Qayyim yake cewa ba dan haka ba mu ma ba za mu yi rawa a doron kasan nan ba ma. Kai da za a ce ka dinga fita kana shan vitamin C ko ka dinga shiga rana, vitamin D ce ko ka dinga fita kana shan rana saboda kar ka samu matsalan waye, matsalan waye, matsalan waye. To amma shukoki yanzu duk lokacin da wata ya tsakiya zaka samu ga rana yana yin zafi. Idan aka yi photosynthesis, aka yi tsananin zafi da rana, bishiyoyi suka samu zafira da suke buƙata, wannan zafin idan bai huce ba, washe gari aka sake gabza rana sai ya ƙone ba. To sai kuma Allah ya seta farin wata sai ya yi nisa ya zama 14, 15, 16, 17 har zuwa 20 yana da sanyi saboda dinga hutar da wannan zafin da suka ɗauka da rana. Ya ce haka kai ma rayuwarka take, idan da rana temperature ka ya hau, pressure ka ta hau, idan dare yayi sai Allah ya sa gari yayi sanyi dan pressure ta sauka. In ba haka ba bifin ka ba zai sauka ba, bifin ka zai ta hawa ne. Kuma sannan idan da ba a rana, kullum muna cikin dare ne, farin wata kullum muke da shi mai sanyi, za mu samu matsalar ciwon siga saboda cholesterol da ke jikinmu da shuga da ke jikinmu ba zai na narkewa ba kuma. Haka Allah ya tsara abubuwan daki daki. Shi yasa Ibn Qayyim ya ce a komai da ka gani akwai abin da Allah ya tsara a jikin dan adam. Komai da gani a rayuwar duniya. Da haka babin halittar Allah abubuwan shi na da kyau, babin tsarin sa abubuwan shi na da kyau. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah jamilun, Allah madaki sarki kyakkyawa ne cikin komansa, kuma yuhibbul jamal, Allah yana son abu mai kyau, yana so a yi gayi. Da wannan malamai suka ce yana haramta ga dan adam, ga namiji, idan ya san mutane maza ƴan uwan shi za su fitinu da shi a babin tufafinsa ko babin kwalliyarsa, to haram irin wannan kwalliyar za a fitinu da shi. Misali namiji ne Allah sarki ba dan a halittarsa ne Allah ya yi shi kamar na mace, akwai irin wannan yi. Akwai wanda za ka gan shi shi ya mai da kanshi dan daudu, akwai wanda kuma za ka ga shi halittarsa ne haka Allah ya yi shi, haka aka haife shi. Akwai wanda na san shi bai ma da yayu mata, shi ya tashi a gida shine babba, amma ya zama komai shi dai gashin rangwada rangwada.
Haka yake abinsa, komai sai na rangwada ne. Irin wannan to sai ya zo yi wani kaya fitted, ya dan sa wani kaya dan hamatan shi a waje, yana tafiya yana wani haka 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 haka. Idan wani fasiki ya gan shi ba sai wani tunani ba. To malamai suka ce in dai har yana da irin wannan surar, yana da irin wannan sifar, to ya kaurace wa duk wani abin da zai ja hankali, saboda kyansa yanzu ya zama barna. An gane shi a nan yanzu kyansa zai zama barna, da kada ya ƙara wani kyau akan kyansa, ya haƙura da abin da Allah masa. In san samu ma yi abin da zai lalata kyan nashi dan kai zai fitini wasu. Ko muna ganewa kuwa? Idan kana so ka gane cewa ana fitinuwa da juna, ka kula idan mace ta zo wucewa ta yi wankan mugunta, aka samu wasu 'yan anguwa ba su yi wanka ba, wallahi gari suke su kamar su je su ture ta. Akwai da na gani ina zaune ina jiran wani, ta zo wucewa wata yarinya ta yi wanka uba, wasu kuma suna tafiya da tun daga ne suke kallanta. Da ta wuce ‘yan mata biyu suka juya suna kallanta, ba suna so sun kwalbaci, ni kuma ina bakin kwalbacin a zaune. Wallahi wannan gaba na ya faru, ni wa shiri shari min hali hani in kana kamisu qudda min duburin, ni na ga yagi rigan ta baya, na ga abin da ya faru. Da haka idan ka ga wannan ababun mata ma kenan, to a kowane jinsi akwai irin wannan matsalar. Allah ya ganar da mu. Akwai mun yi magana akan hadisi na biyu game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabinsa irfa izarak. Manzo Allah ya ce wa sahabinsa daga mayafinka, daga zaninka, kada yake jan kasa. Manzo Allah yake cewa ma saboda baka da abun koyi kyakkyawa daga garin ne. Akwai hadisai daban da suka yi magana kan wannan, da kuma akwai hadisin da galibi yake dan jan mutane, wanda ga yadda zai taka wandansa ko da yadda wandansa ya wuce dan sawo. Wannan hadisi shine hujja, shine za mu warware hadisin da kuma manganin malamai akai, sai mu ji bayanin da yake kai. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1665, yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2085, yana Tirmizi, hadisi na 1730, yana Nisa'i, hadisi na 5327, yana Abi Dawud, hadisi na 485, Ibn Majah 3569, Ahmad 5328, Nailul Awtar hadisi 585. Hadisin kam ya inganta, ba wanda ya ce, shi yasa na kawo shi duka, ba wanda ya ce bai inganta ba. Hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa marra manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man jarra sabahu kuyala, dukkan mutumin da ya ja tufafinsa a ƙasa don girman kai. Kaji siya cikin hadisin, wanda ya ja tufafinsa ko rigarsa ko wandansa ko mayafinsa a ƙasa don girman kai, lam yanzurullahu ilaihi yawmal qiyama, ranar kiyama Allah ba zai masa kallon rahama ba, kallon jin kai Allah ba zai masa, amma Allah zai gan shi din, sai dai kallon da ba zai maka amfani ba, mai amfanin sa? Eh, ba zai maka amfani ba. Da haka Allah madaukin sarki ba zai masa kallon rahama da jin kai ba. Faqala Abubakarin, Abubakar sai ya ce inna ahada shiqai izari yastarhi, ya ce ya manzo Allah, ɗaya ɓangaren mayafina yana faɗuwa ƙasa, illa an atahadahu, sai dai in dinga dago shi na dawo da shi kan kafada ta. Da yake kaga wancan lokacin na faɗa suna sa mayafi ne da zani, mayafin haka ake jeho shi a kafada kamar da kasan sa gilan mata, zanin kuma daura shi. To gefen mayafin ɗaya yana sauka kan kafada shi ya fada a ƙasa, ya ce sai na ɗauko, kuma yana jan ƙasa, ya ce sai na ɗauko shi na dawo da shi kan kafada ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innaka lasta mimman yaf'al dhalika khaila. Manzo Allah ya ce kai Abubakar Siddiq baka daga cikin wanda suke jan tufafi a ƙasa dan girman kai. Duk da yana yin taka wando ko yana jan tufafin shi a ƙasa, wannan shine hujjarsa, wannan shi hadisin. To shikenan, Imam Shawkani a cikin Nail Awtar juz'i na 2 shafi 158 ya ce wannan hadisin al hadisi yadullu ala taharimu jarr sawbu kuyala. Wannan hadisin na bayani akan haramcin jan tufafi a ƙasa dan girman kai. Wa huwa muwafiqun li qawli sallallahu alaihi wasallam. Shaukani ke cewa kuma wannan hadisin ya dace da faɗin manzala da ke cewa ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fin nari, duka abin da ya kasa idan sawu na tufafi yana wuta. Shaukani ce wannan hadisin sun yi dacewa da juna. Malaman da ake kafa hujja da su wajen dogaro cewa ba laifin taka wando, ba laifin jari gata a ƙasa, ba laifin jama'a fina a ƙasa, daga cikin sa akwai Ibn Abdul Barr mai littafin al-Istizkar. Tabbas ya wannan maganar cewa mafhumul hadis, zahirin abin da za mu fahimta a wannan hadisi shine annal jaru li ghairi khayla ila ilhaquhul wa'idu, duk wanda ya ja wanda ya taka wandan sa a ƙasa, ko ya ja mayafin sa a ƙasa, ko ya ja rigar sa a ƙasa, in dai ba dan girman kai ba, to wannan narkon na Allah ba zai gan shi ba, shi baya ciki. Ibn Abdul Barr ya faɗi wannan maganar. To amma shi ma a gaba sai ya ce mai illa annahu mazmum, sai ya ce amma sai dai kai abu mara kyau a addini. Mun ji ɗaya na daga cikin wanda ake kafa hujja da maganar Imam Nawawi, ya yi wannan magana irin ta Ibn Abdul Barr, ya ce zahirin hadisin yana cewa wanda ya ja dan girman kai ne yake faɗa hadisin, wanda bai ja dan girman kai ba To bai cikin hadisin, sai dai shi ma Nawawi sai ya ce innahu makruh, amma yayi abin kyama a musulunci. Wannan su ne malamai biyu da aka kafa hujja da su. Ibn al-Arabi al-Maliki mai littafin Ahkamul Qur'an yake cewa la yajuzu lirajuli an yujawiza bi sawbi ka'bihi, bai kamata ba, bai halatta mutum ya ja tufafinsa ya wuce idan sawu ba. Wa yaqul, ka ji na aure fa kamar yana ya ce wai sai ka ji mutum ma yana cewa la ajiruhu kaila, ya ce ai sai mutum in ka ce masa kaiwa ne ya wandan ka ya wuce idan sawu, da ka ta wuce idan sawu, sai ya ce ai bana jin shi dan girman kai. Li'annan nahyi kad yatanawal lafzan, ya ce ai hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ja dan girman kai ne, ni ko ban ja dan girman kai ba. Wannan ce hujja ta farko ba. To shikenan, Shaukani sai yake cewa idan ma muka bar maganar hadisin nan, muka ce idan ka sa ba dan girman kai ba, riga ta wuce idan sawu, wando na ya wuce idan sawu, tufafi na ya wuce idan sawu, komai na yana jan kasa, ba dan girman kai ba. Yace to wanda ya ja, wanda bai ja dan girman kan ba, shi ma ya ja dan girman kai ne. Mu fahimci Hausan nan. Yanzu idan na sa riga tana jan kasa, a raina Allah ya gani ba dan girman kai na ja ba. Mun gano sannan ba wai na ja ba ne dan girman kai, haka ne na ja shi a ƙasa. Kaga shine hadisin Abubakar ba. Shaukani ya ce to idan har ba ma kai a ranka ba dan girman kai ka taka wandanka ba, ba dan girman kai wandanka ya wuce dan sawu ba, ba dan girman kai riga ta taba kasa ba, ba dan girman kai riga ta wuce wannan wajen ba, ya ce ko da ba dan girman kai ba to kai girman kai shi yasa kai hakan. Magana Shaukanin nan ba shi yayi ta ba fa, bari ku ji wanda yayi maganar. Akwai ruwayar Jabir ibn Abdullah tana Abi Dawud. Manzala ya ce irfa izaraka ila nisfi saq. Manzala ya ce ya kai Jabir, daga wandanka zuwa rabin kauri. Mun karanta wannan ruwaya cikin Shama'il. Fa ina baita, idan har ka ki, fa ilal ka'abain. Manzala ya ce kada tufafinka ya wuce idanuwan sa, wa iyyaka wa isbalal izari. Manzala sai ce ya Jabiru, ina ja maka kunne, kada ka yadda, kada ka bari tufafin ka ke taba kasa, kada ka bari tufafin ka ya wuce idan sawu. Manzala sai ce fa innaha minal makhilati. Annabi sai ya ce dan yin haka din ma ko da baka sa a ranka dan girman kai ba, annabi ya ce yin hakan ma girman kan ne. Wannan hadisin Abi Dawud. Manzo Allah ya ce yin yau baba ya ce haka ne, yin hakan ma annabi ya ce to girman kai ne. Wa anna Allah la yuhibbul makhila. Manzo Allah sai ya ce Allah madauki sarki kuma baya son mai girman kai. Wannan daga bakin annabi ne ya ce ko da a ranka ba dan girman kai kai ba, annabi ya ce jan ma girman kai ne. To akwai ruwa daga cewa Tabarani daga Abi Umama al-Bahili yake cewa bainama nahnu ma Rasulillahi, wata rana muna tafiya tare da manzon Allah, idh lahiqna Amr bin Zurara, kawai sai Amr bin Zurara yayi sauri ya zo ya riske mu al-Ansari, fi hullatin, yayi kayan azo, yayi azan. Azan shine kai kwalabo, wato rigarka da mayafinka da zaninka ɗaya, kalan su ɗaya, yayi gai set, mayafinsa da zaninsa set, izaran wa rida'an kad asbala, amma sai dai zaninsa ya wuce idan sawu. Faja'ala Rasulullahi ya'khudhu bi nahiyati sawbihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai Allah mun gode maka da kawo wannan manzo. Annabi sai ya tsugunna kasa, sai ya kama bakin zan da yake taba kasan, annabi sai ya daga. Manzo Allah sai yake cewa wa yatawadu lillah, annabi yana kaskantar da kanshi ma Allah. Kada fa sahabi, annabi ya tsugunna kasa yana kama tufafin, annabi ne zai gyara ma tufafi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ka isa ka je wucewa da wani sarki ya ga rigar ka kai baka ma sani ba. Misali ka je ka kama ruwa, ka san tsautsayi yana faruwa, ka je ka kama ruwa sai rigar ka ta shiga cikin wando ba, kana tafiya baya a buɗe, mutane suna ganin ka ba su ma magana ba. Sai sarki ya tsaye da kai ya ce zo kai zo, sai ya cire ma da kake ce da ka kama ruwa rigar ka ta shiga cikin wando. Akwai sarki da zai ma wannan, ko gwamna ko shugaban kasa? Babu ai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tsugunna yana gyara masa zanin sa. Manzo Allah sai yake cewa abduka, manzo Allah yana cewa ya Allah, wannan Amr ibn Zuraran nan bawanka ne, ibni abdika, babansa ma bawanka ne ya Allah, ibni amatika, mamarsa ma baiwarka ce ya Allah. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yayi laifin da Allah zai sa shi a wuta, sai yake cewa ya Allah bawanka ne, dan bawanka ne, dan baiwarka ne. Hatta sami'aha Amru, duk lokacin da manzo Allah yake wannan addu'ar a ƙasa ya tsugunna din, shi Amru ibn Zurara bai ma ji ba. Can manzo Allah yana tayi yana ya Allah kada ka azabtar da shi dan yayi wannan laifin. Can sai Amru ibn Zurara ya ji, faqala, sai ce ya Rasulullahi, sai ce ya manzo Allah me ya faru? Sai manzo Allah ya ce na ga tufafin ka yana jan ƙasa ne, kuma wannan zai sa Allah ya saka a wuta.
Sai ya ce inni akhmashu saqain, ya ce wallahi ya maza Allah, abin da yasa na sauke shi kasan kaurruka na yan sira na ne, lange lange ne kafana. Wannan ita ce hujjar wani haka wani taba gaya mu, ya ce wallahi kafar ta ce ba kyan gani wallahi, shi yasa ga wannan nake bar shi dan rufa min asiri. To ga hadisi shi ma. Kai Rasulullahi bi ghairi wahyi la yatasarrafa. Yana blaming tela, ya ce tela tela tela. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Amru, manzo Allah sai ya ce ya kai Amru bin Zurara, inna Allah qad ahsana kulli shay'in khalaqahu. Allah ai ya kyautata halitta komai, da Allah ya kafa ka haka, Allah ya san in yama kafafuwa masu yalwa ba za su ma kyau ba, in yama masu yalwa za su dame ka, in yama masu yalwa za su manto maka matsala. Allah ya sani, shi yasa ya maka haka su yan lange lange din. Ya Amru, manzala ce ya kai Amru, inna Allah la yuhibbul musbil. Allah bai san mutum da yake bari tufafin sai na wuce idan sawu. Allah bai so. Sahabin annabi da yake su masu ji da biyayya ne, a take sai dage zanin sama a ta kallon kafa lange langen ma. Akwai ruwa da ke cikin Muslim, hadisin Abi Zar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun, tawagan mutane guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai yi magana da su ba, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai musu kallon rahama ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsaftace musu zunubansu ba, zai ba su da kayan su, walahum azabun alim, suna da azaba mai tsananin gaske mai radadi. Qultu man hum ya rasulullah? Abizar sai ya ce ya manzo Allah, wa'annan mutanen kuma tawagar suwaye da fadika haka? Karo masifa ba. Allah ba zai gansu ba, ba zai musu magana ba, ba zai musu jin kai ba. Yace wannan wace irin masifa ce ya manzo Allah, me suka yi? Shi yana tsammani ji an kira sun yi shirka, sun yi riya, sun yi sum'a, sun yi kaza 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 kaza. Har sai da manzo Allah ya faɗa har su uku. Abi Zar na ƙara tambayan manzo Allah cewa ya manzon Allah, wai me suka yi ne? Su waye ne? Manzo Allah sai yake cewa qad khabu, hum khabu wa khasiru. Abu Zar yake cewa kafin manzo Allah ya magana sai nace kai, wayannan mutanen sun tabe, sun yi asara. Duk rahamar Allah da yake da ita a filin kiyama, a hadisin Muslim manzo Allah ya ce da aka tashi kiyama Allah zai kalli mutanen filin kiyama ya datsa ya datsa ya datsa ya datsa ya datsa, ce duk ku tafi aljanna ma kawai, ba za kafin ma hisabi. Allah sa ina gaba gaba. Oh, muna gaba, oh, muna gaba gaba. Baba, baba, muna gaba gaba ko ina gaba gaba? Ku da su waye? Oh, mu duka. Eh, amma san samu kuma inda zai yiwu ya zama a number one, waye number one? Kai ba? Kaga dattawa ai. Kuma wannan magana tashi tana da hadisi, hadisi shi ma yana Muslim a Kitabul Janna, yana ƙarshen Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce dan za a shiga aljanna tawagar farko za su kama hannun juna haka ne. Za a buɗe ƙofar aljanna very wide. Annabi ya ce tare za su shiga, ba wannan ba wannan batu, dif'atan wahida. Allah ya sa mu za mu kama hannu. Allah ya sa mu za mu kama hannu. Mu shige gaba ɗaya. Min ya hayyu ya qayyum. Manzala Abizar sai ce kai wayannan sun taɓe sun halaka. Kala manzala sai to bari ka ji wadda wannan masifa take kansu. Almusbil, wanda tufafin shi yake wuce idan sawu, wal mannanu, da mai annamimanci. Ya zai ɗauki magana a nan ya kawo nan, ya ɗauka a nan ya kawo nan. Da mata ne suke, yanzu maza ma sun zama expert. Sun ma fi matan ko? Eh, haka suke cewa in muna magana gulma ya ce malam mu dai mun yi kaurin suna ne, amma gulma sai akwai matar da fa tana wucewa wani a gulmanta ma bai san mata zo wucewa ba har ta ji ya kira sunanta. Gulma yake, gulmanta yake yi har ta zo wucewa ma shi bai sani ba. Allah da ya zai tuna mai asiri. Yana gulmanta kawai sai ta zo wucewa aka yi sa'a, kawai sai ya kira sunanta. Da ya kira sunanta kuma ta ji, sai ce wannan wanda take layin su wai zai canza kuma ba kuma bai san duk magana da yake ta riga ta ji ba. Kuma ka sa abin da yake magana? Kai maza mu ji tsoron Allah. Ina ganin ba ku da irin wannan, ba ku da majalisu ba. Yana magana akan wai ba ta sa bariziya ne. Ya kai sani matar aure fa fi sabilillahi. Fi sabi, amma nan ba ku da wannan matsala ko kuna unguwar ba ku da majalisa waye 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 nan. Allah ya ƙara tsare ku ya hayyu ya qayyum. Manzo Allah sai ce wal mannan, da mai ɗaukan magana a nan ya kawo nan, ya ɗauka a nan ya kai nan. Wal munfiqu silatahu bil halfil kadhib aw al fajir. Manzo Allah ya ce da kuma mai sai da kayan siyarwansa da kari da rantsuwar ƙarya. Malam nawa wannan abin? Ce 1000. Ya ce a habawa ne ka sayar mu 800. Mai ce wallahi tallahi ni ma ban samu a 800 ba, kuma ƙarya 500 ya siyo. Kaga yanzu yayi rantsuwar ƙarya ba? To manzo Allah ya ce shi ma yana cikin wannan masifar.
Akwai ruwayar da ke Nisa'i hadisi na 3334, tana Abi Dawud hadisi na 493, Ibn Majah hadisi na 3576, Sahih Jami hadisi na 2770. Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah na cewa al-isbalu fil izari, abin da ake cewa wuce iyaka isbal shine yana ana iya yin sa a zani wal qamis. Wani zai ce to ai manzo Allah ya ce al-izar ai zani zani, to kuma wanda muke sa hadisin ba ma ciki. To manzo Allah ya ce ana yin isbali wuce iyaka a zani wal qamis, manzo Allah ya ce ana yi a tufafi wandanka ana yi. Wal imamatu, manzo Allah ya ce ana yi a rawani ma, ka sa rawani igiyar shi ta fara kasa. Man jarra shay'an khuyala, manzo Allah ya ce duk wanda ya ja ɗaya daga cikin wayannan ko wandansa ko zaninsa ko rawaninsa, manzo Allah ya ce ya ja shi da girman kai a ƙasa, lam yanzurullahu ilaihi yawmal qiyama, ranar kiyama Allah ba zai kalle shi ba. Hadisin ƙarshe na Bukhari hadisi na 2788, yana Muslim hadisi na 2087, yana Ahmad hadisi na 8778. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzurullahu ila man jarra izarahu batran, ranar kiyama Allah ba zai kalli dukkan mutumin da ya ja zanin sa a ƙasa dan jiji da kai na isa ba. Fatan mu Allah ka sa ba ma cikin wanda za a sa wuta. Wani ya ce wai ai to ya tambayi Mafal Usaimin ya ce ya Sheikh, to ai tunda an ce iya daga inda gwiwan yake daga idan sawu zuwa ƙasan za a sa a wuta, ya ce ba matsala zai taka wandansa zai bari wandansa ya wuce. Usaimin ya kama hadisin Abi Talib ya ce to manzo Allah ya ce ba ma kafar aka sa a wuta ba fa, kawai slippers ɗin wuta ne za a sa masa, amma annabi ce kwakwalwar shi tana tafasa. Allah ka sa ba dan wuta a nan ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Malam, shi Fir'auna din a wane ruwa ne aka dilmiyar da shi?
Na'am.
Kogin Nile ne ko Red Sea ne?
Eh, a Nilsat Nile. Amma yadda ta da cewa shin sallamar fita daga sallah farilla ne ko mustahabbi ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce na cikin sunan yake cewa miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Wannan hadisin shine ya raba rigima tsakanin malamai wajen ita sallama mai matsayin ta a sallah. Ko muna ganewa? Magana mafi inganci da jumhur suka tabbatar shine sallama farilla ce a sallah dogaro da shi wannan hadisin. Wallahu alam. Yaya ake fadarta? Assalamu assalamu alaikum ne ko assalamu alaikum? Oh, assalamu alaikum ko salamu alaikum. Na'am, na gane Hausar. Ta zo da sigogi daban-daban. Akwai assalamu alaikum guda ɗaya ta zo. Ibn Qayyim ya inganta ta a cikin Zadul Ma'ad juzi na farko, a inda magana akan siffar sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan akwai riwayar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan duk sun inganta. Akwai riwayar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai karin ta'ala ce bata inganta ba. Albani ya magana kanta cikin littafin Alhawi ya ce wannan riwaya bata inganta ba, wallahu a'lam. To idan mutum ya ki faɗarta daidai kuma da gangame matsayin sallarsa ta lalace mana. Ai mun ce gaba ce a cikin sallah farilla ce, ita ke fitar da kai a sallah. Sai ka ki faɗa da gangan kace salamu alaikum, za ka yi sallah kace salamu alaikum, sallah ta lalace, za ka ɗauko daga farko ne kawai. Mutum ne ya ci tafarnuwa ya zo masallaci bakinsa na wari, to hakan da ya laifi ne? In laifi ne, menene matsayin sallarsa? Kala zo amalan salihan wa akhara sayyi'a, sallar shi tayi ya ɗauki zunubin mutane da mala'iku. Manzo Allah yake cewa man akala min hadhihi shajara, hadisi na Bukhari, Muslim, Muwatta Malik, Ibn Majah, sunan duk sun yi rawaito. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ci itaciyan nan yuradu bihi sawm, rawun ya ce abin da manzo Allah yake nufi shine tafarnuwa. Manzo Allah ya ce fala yuqarribanna masajidana, kada ya kuskure zo masallacin mu, kusa da masallacin ma kare zo, li yuzina bi rihi sawm, ya zo ya cutar da mu da warin tafarnuwa. Annabi ce kar ya zo. Da haka idan ka zo ka bata muta ka damu mutane, to ba mutane ba. Manzo Allah ya ce innal malaikata tata'azza ma yata'azza minhu bani adam, da abin da ka san adam ya ji warin sa bai su, to mala'iku ma ba sa so. Da haka idan ka ci tafarnuwarka, malamai suka ce babu laifi kai sallar ka a gida, in dai ka ci a babu magani ne, babu laifi kai sallar ka a gida, uzurin ka karɓaɓɓe ne saboda matsayin ka matsayin mara lafiya ne. Da malamai suka ce da wannan da wanda yake da safa mai wari, ka sa ko ta safar da ba a wanke ta, in ya shigo masallaci sai fitini mutane. Ibn Baz ya ce matsayin su ɗaya. Da wanda zai kwana da kayan bacci yana tsami ya zo masallaci, Ibn Baz ya ce matsayin su ɗaya. Ya ce da wanda ya sina da warin hamata ya zo ya sako amles ko ya sako yar shara ya zo ana sallah ya bubbuda kuma, duk shi ma matsayin su ɗaya. In ka ga wani gefen ka ya toshe hanci, to mala'ika ne fara toshewa kamun shi ya toshe. Haramun ne, babu kyau, mu kiyaye. Albasa tana ciki, eh, Ibn Abdul Barr ya lissafo su a cikin littafin Al-Istizkar da yawa, duk suna ciki. Malam, ne hukuncin wanda yake yi wa iyayen shi hidima amma sun tsane shi? Wato matsalar iyaye ɗin nan, akwai wata mata da yanzu muke kes da ita tun shekaran jiya. Abin yana mafara daure min kai, kuma abin kamar ma dan karuwa karuwa yake. Wallahi ita ma yarinya tace ta girba san daɗin uwa ba, hatta ya aure yaran ta bakwai ma. Wani abu wai wannan daɗin uwa ba, wallahi ba ta sani ba. Idan mama ta ganta tsinanniya, ba ta ma san ganin ta kawai ita a rayuwarta, kuma uwarta ce ba ta ƙaunar ganin ta. Na sa an nemi dattawa an zama aka ce me ta miki, ta ce haka kawai ba ta san ta. Tambayar da nake a tambayoyin ita, amma yarta ce yarinya tana da uba ko cikin shege ta yi, shine amsa da nake jira gobe za a gaya mun. Gobe Monday, jibi Monday, eh fa gobe Ladi, ran Monday zan samu labari. Mun yi kes da wata Hausa da haka, ita ma haka mamarta ba ta kaunarta, ba ta kaunarta. Ta zo gida ta faɗa mun, tana zuwa karatu wajena. Na ce wato aje a bincika mun. Ita dai akwai wani mutumi da ya auri uwar, shine ubanta, shine ubanta, amma ba ta kaunarta, amma da sauran yaran tana so. Da ta gaya min sai na ce to ki je ki tambayi mamarki a hankali, a ba a hankali, me matsalar ki da ita? Sai da samu mama ta ce babu komai, kawai a cikin ayin nane kisa akwai wanda zaka ji kawai haka a cikin yanka ya fita zakka baka san shi. Ta ce ba ta so. Sai na ce ki nemi dan dattawa da suka zauna a unguwar su dan miki bayani. Aka samu yan dattawa ya suka ce eh, wani tsoho tsoho ya ce to yarinya ni zan baki bayani. Akwai wani mutumi, kin ga bakin lungun can? Eh. Akwai wani mutumi yana sai da irin kayan tebur na da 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 ba nan kayan tebur ba, ya ce yana sayarwa. Ce shi ne ɗan lallaɓa wa mahaifiyar taki, eh, shi ɗan lallaɓa mata. To shi ne aka samu cikinki, mu mun sani, amma ba wanda ya sani. Amma shi wanda ya zo ƙannanki da aka haifa, wanda ya zo ya aure mamarku aka haife ki da sunan shi, yayi suna, yayi komai da komai da ƙannanki, shi mutum ma bai sani ba. Matar ta je ta mun waya ta ce gashi gashi, to karki je mahaifiyar taki, zo wajena. Ta zo muka zauna muka tattauna, na ce mata abin da zaki shine ki kwantar da hankalinki, haƙura. To ita wannan abin da ta ji shi ya fi komai mata hankali. Ta ce gwanda tsanan uwar ma da jin wannan abin. Ta ga fitina wallahi, da kyar ta kai awa 5 a gidana kamar za ta suma. Shi malam, na ce wata wallahi babu komai. Ta ce yanzu ƴaƴana malam su ma ƴaƴan, na ce ba ƴaƴan shegu ba ne, ke ba ƴan shegiya bace. Eh, ba ki da laifin komai a wajen Allah, ba ki Allah komai ba. Yanda kike biyayya ga Allah, azumin Litinin da Alhamis, qiyamul layl, komai ki gashi normal, ki ci gaba za ki shiga aljanna da ikon Allah. Me laifin ki a ciki? In dai da laifi ai ba za ki dake zama haka din ba ko? To wani akwai wani sirru ne a ƙasa. Wannan fa ba na ce shi ma ya je bincike yayansa akwai wani sirru ba, ni ba haka na faɗa ba, wannan labari na kawo. Yawwa, idan ka ga galibi irin wannan duk da kake musu, mai yiwa akwai wani kurji, akwai wani laifi, akwai wani abu da mahaifiya, musamman irin wannan matsala an fi samunta da uwa mace ne, su ne wani lokaci ba sa fahimtar rayuwa. Mai yiwa akwai wani abin da kake mata ne, ko kuma da kana mata ka daina, ka tsaya kai tunani, ko kuma tana ganin akwai abin da ya kamata kai a matsayinka na ɗaka na mata ba ka yi. Sati 3 yau wata mata haka muka kisa ƴaƴanta akan irin wannan, ha kawai ɗanta ɗayan ba ta so, kuma shi ya fi mata komai fa, zai mata komai da ka sani na rayuwa, wallahi komai. Sai aka yi rigima, in aka zo na korafi, kuma shi yake mata komai, amma sai da ce shine mai laifi. Aka ce wai me yasa kike kin wani? Ta ce wallahi da yana siya min sigan shayi ya daina siya min. Sati 3 yau. Kai almajiri muna ganin abubuwa ba.
To malam.
Na'am baba.
Wannan matsayin nan na wannan abin da ka faɗa na farko.
Eh.
Aka ce biyayya ga iyaye wani.
Eh.
Aka ce biyayya ga Allah.
Eh.
Sai biyayya ga iyaye.
Kwarai da gaske.
To ita wannan yare ne da uwar ba ta son. Ba ta son ta.
Eh.
Kuma laifin ba na Eh?
Haka ne. Eh.
To menene yanzu a wajen Allah me?
Ba ta da laifin komai wallahi baba. Ita uwar ce ma ta zalunce ta ai. Ba ta da laifi a wajen Allah. Da haka ni shawarar na baka shine wannan mai tambayar ya tsaya ya tunani a hankali. Ya gani me yake ganin wannan galibin matsala na samu su da iyaye mata ne, namiji yawanci bai da irin wannan matsalar, iyaye maza ba su da wannan matsalar. Meye ne kake tunanin tana ga ya dace ka mata baka mata? Kana ɗinka mata ɗan atamfa ɗaya biyu idan sallah ta zo? Kana ɗan siya mata ɗan abin da take buƙata? A'a, kana da aure, tana ganin kana fifita matarka a kanta, na wannan daga cikin kes ɗin. Zai za ta ga matarka ta zo da atamfa gidanta sabuwa, ta baje, ta ci ta hira, ita kuma uwar Allah sarki atamfa ta duk bakin ya mutu. Ta san kai ka siya mata. Kana da mata, wani irin kaya matarka ke sawa? Duk irin wayannan ka tsaya ka kula sosai, za ka gano inda matsalar take. Daga ka gyara za ka ga matsalar ta gyaru. Allah ya sa a gane. Ina wuni malam, assalamu alaikum.
Menene hukuncin zanga-zanga a musulunci? To ai na yi magana kan zanga-zanga ko? Na yi magana kan zanga-zanga. Mutum ne ya yi niyyar yin shafa'i da wutiri, sai ya kasa gane raka'a biyu ne yake ko na uku ne, amma ya tabbatar da raka'a na farko yake, ya tabbatar da ba na farko yake yi ba. Idan ya yi zaman tahiya, ko dai ya zama ya yi shafa'i raka'a biyu ba wutiri, ko ya yi shafa'i da wutiri raka'a uku, a wannan yanayin ya zai sujudu sahawi kabli ko badi? Ko ta kaida a sallah, abin da yake kan farilla kawai shine akan nafila. Idan ka samu shakka, shakkar da ba ka da yaƙini a kanta, za ka gina akan mafi ƙarancin raka'a ne sai kai sujada qabla salam. Idan kai shakka a sallah, shakkar da kana da zato mai rinjayi, za ka gina akan zatonka ne sai kai ba da salam. Misali, idan ka shi mai wannan sallar yanzu ya zo wata raka'a sai ya rikici, yana tsaye, amma dai ya tabbatar ba ta farko bace. Yanzu kaga ana rigima ne tsakanin ko ta biyu ne ko ta uku. In ta biyu kaga yana cikin shafa'insa, in ta uku ya tsallaka wutiri, ko ana wuce raka'a ɗaya, raka'a uku, raka'a kaza. To yanzu abin da zai yi shine idan a zatansa a zuciyarsa aka yi 50-50, ba wani wanda ya rinjaye wani tsakanin biyu da uku, 50-50, wanne ne kaɗan tsakanin uku da biyu? Biyu ba. To sai ya gina sallarsa akan biyu ne, ya zauna ya yi tahiya. Idan shafa'i da wutiri zai yi, ya yi sallama, ya yi shafa'insa, sai ya yi sujjada qabla salam. Mun gane wannan Hausa nan? Idan kuma yana da zato mai rinjaye cewa kai wannan raka'a ta biyu ce, ya gama kaso 80 cikin 100, 90 cikin 100, ya ɗauke ta raka'a ta biyu ce, sai ya yi sujjada qabla salam, a ba da salam afwan, shikenan. Idan ku gane abin da yake kawo qabla salam, abin da yake kawo ayi qabli shine zato da babu rinjaye, ayi 50-50 tsakanin uku da biyu. Idan aka samu wani ɓangare ya fi rinjaye, zaka gina akan shi, sai ka ƙara sallaka, sai ka sujjada ba da salam. Muna ganewa? Kenan sai ka ce abin da ke kawo qabla salam a sallah da ragi da kuma shakkar da babu yaqini. Abin da ke kawo ba da salam a sallah shine ƙari a cikin sallah da kuma shakkar da take tare da yaqini. Wai bai gane ba? Baba, ka gane da cijo? Ba gane ba ko?
To akwai shakkar da yake tare da yaƙini.
Ah, gane ba misali?
Shakkar da yake tare da yaƙini.
Eh, sosai ma. Abin da ake nufi ba wai yaqini 100% ba. Yanzu ina sallah, sai na zo ina tsaye kawai, sai nake tunanin wannan raka'a ta nawa ce, sai zama zuciyata ta fi nitsar min da ina da kaso mai rinjaye, kaso 90 cikin 100, 80 cikin 100, 70 cikin 100 cewa wannan raka'a ta uku ce, amma akwai 30% shakka. A wajen malamai wannan yaqini ne. Mun gane sannan? To yanzu zaka gina akan wannan, sai kai sujjada ba da salam. Idan kuma aka samu 50-50 tsakanin raka'a ta biyu ce ko ta uku ce, ba wanda ya rinjaye a zuciyarka, ka samu balancing, ba wanda ya rinjaye, zaka gina akan kaɗan kaɗan shine biyu ai, sai ka gama sallah, sai ka sujjada qabla salam a nan. Idan mutum
Wanda kuma ya riga ya yi uku, shi ya samu shakka liman ɗin, ma sun nuna mai cewar ya bar raka ɗaya, har ma mun suka riga shi ta yi tsaye. Su kuma wannan ba matsala da
Idan suka riga oh, tashi da suka tsaya ba matsala, ba matsala. Ai
Wanda kuma zai samu raka ɗaya dama ta wuce shi. Shi ma ya zo ya sake sujjada.
To ina kai ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-imamu damin wal mu'azzin mu'tamin. Limami ya maka lamani duk matsalar da zaka samu a sallah. Yanzu kaga ai sun riga limami tashi, su sun tafi raka ta wuri, shi kuma ya zauna, sai suka mai tasbihi sai ya miƙe. Yanzu wannan tsayuwar da suka yi ba ta da matsala a sallar su, limami ya riga ya ɗauke. Sannan kace kuma wani zai samu raka'a ta
Ya samu raka uku kenan, saura ɗaya, shi dama zai tashi ƙara.
To inda malamai suke da saɓani, na gane in za a yi ba da salam ba, inda malamai suke da saɓani akan ba da salam gyaran sallah ne ko cikon sallah ne, shine saɓani guda biyu. Wanda suka ce qabla salam da ba'da salam gyaran sallah ne, suka ce idan ka zo ka limami ba'da salam ta same shi, in dai gyaran sallah ne zaka bai kira masallar ka sannan kai ba'da salam. Idan kuma qabla salam da ba'da salam cikon sallah ne, to sai ka jira an cika sallar liman sannan liman zai bar ka kara sallar ka kai. Duk wanda kada kuma babu laifi cikin malamai, kowa akwai wanda yake da wannan fahimtar. Idan mutum ya mika maka hannu sai ka ansa sallaman amma ka ki bashi hannunka, ka yi laifi ne ko baka yi laifi ba? Baka yi laifi ba, amma kuma ka kanka asarar lada. Mutum ya ce maka assalamu alaikum, sai ka ce alaikum salam, sai ka hana ni hannu. Abin da Allah ya faɗa shine wa idza huyitum bi tahiyyatin fa wa nan fa'ul amri ce fa yubi ahsana minha aw rudduha. Shi ya ma farko sunna, kai ka maida wajibi. Haka yake cikin littafin Tahrirul Kalam fi Masail Salam na Abu Rufaida Kaduna, kuma yake cikin littafin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim al-Jawziyya. Kafara sunna, kamayar wajibi. Yanzu shi abin da ake kara shine ita sallamar furtata.
Ya mun sallama salamu alaikum, in ce wa alaikum salam, shike na sauƙi nauyi na, farlancin ya sauka. Amma annabi ya ce idan muka haɗa hannu haka, gwargwade yadda muka riƙe hannun juna, gwargwade da ake kankare mana zunubai har mu sake hannu. Idan baka ba da hannu ka kawo ka asarar lada ko yawa ka muku asarar lada. Allah ya ganar da mu. To ba.
Wajen ba da hannu, galibi za ka ganin cewa mutum yana da gaba da mutum shi ne.
To ai kuma ya ana gaba kuma ana sallama.
Za ka yi mutum sallama.
Eh, ka ba gaba to.
Ya san hujja.
Eh, oh, akwai wani ɗan ƙiyayya, kace akwai ƙiyayya ba gaba ba. Eh, akwai ƙiyayya, na gane, na gane.
Kiyayya ne
yake sa ba za ka bayar ba, babu kyau a musulunci wannan. Amma ba a gaba. In dai ana sallama, hadisi ya tabbata cikin Adabul Mufrad Imam Bukhari, in dai ana yana ƙarƙashin babin 181, in dai ana sallama, manzo Allah ya ce ba gaba ake ba. In dai ana sallama, Umar dan Khattab bai barin ma yaran su ma su zauna a waje ɗaya. Yayansa ba, sai ce in ya gansu a ce kai ku watse, ku watse, ku watse, ku rabu. Yace zaman nan zai hada fada, daga nan gaba za ta zo. In kun tashi kowa ya wa juna sallama, kowa ya kama abin da yake gabansa. In dai ana sallama shi kenan. La ilaha illallah.